Lafiya ka wuce na haka ba magana? Me ya faru, me ya same ka?
Umma, inda rashin lafiya ne ai da sauƙi, zan iya samun magani. Amma yanzu fa da gidan su Hajiya nake. Wai take gaya min cewa ni ba irin namijin da ta tsaya tana saurara ba ne, balle har magana aurenta.
Ka gani ko? To tunda har ta furta maka haka da bakinta, ya kamata ka fita hanyarta. Amma ina maka tsoron kar ka je ka faɗa fa san maso wani, domin ƙoshin wahala fa kenan. Ya kamata ka cire ta a zuciyarka, ka kuma ba kanka haƙuri. Ni dai shawartarka nake yi. Allah ya zaɓa maka wacce tafi alheri.
Ni babban abin da ya fi ɓata mini rai, sharrin da yaron nan ya mini. Na yi ƙirarin zan tura mara 'yan daba don su ja min kunne. Ban yi hakan ba. Na san ya yi hakan ne kawai don ya burge Hajiyayi.
Ka san yaran zamani. Zai yi duk abin da yake so da ya gani burge budurwan da yake so.
Kaga ja'iri har da yanka kanshi.
Kai.
Kawai wai ya zo 'yan daba sun sare shi kawai don Hajiya wai ta ji tausayin shi ta ce shi take so.
To yanzu ne zan tura mar 'yan daba don su koya mar hankali. Zai san ya ja da mai dala a hannunsa.
Kwarai da gaske.
Wannan haka yake.
Ina cikin soyayya ta da Hajiyayi. Muna zaune lafiya, amma daga zuwansa ya birkita komai.
To Alhaji, ya kamata ka gaggauta ɗaukan mataki. Don in ba haka ba, wallahi in mun tsaya kallon ruwa kwaɗo sai mana kafa.
Haka ne.
Wato kin gane Hajiyayi, gaskiya irin abubuwan nan da suke faruwa a gate ɗin gidanmu gaskiya sun fara isa ta wallahi. Abin nan fa ya zama kamar mahaukata ma, mutane sun zama kamar mahaukata, kullum faɗa a junansu a kanki.
Albishirinka. Ni kaina abubuwan da suke yi ya fara isata. Na faɗa ma kowannen daga cikinsu kada na ƙara ganin kowa ya tako ƙofar gidanmu. Tunda abin nasu ka san me? Wai ya kai fa ga 'yan daba. Wai Alhaji Badamasi ya tura Muktar 'yan daba, an sare shi a hannu. Amma shi fa ya ƙaryata hakan, ba shi ya aikata ba.
Ƙwarai kuwa. Biri yayi kama da mutum, babu abin da Alhaji Badamasi ba zai iya yi a kanki akan Muktar ba. Komai zai iya yi Muktar akan san da yake miki. Saboda haka kawai gwamma da kika gaya musu su daina zuwa, kin yi kyan kai kawai yafi.
Ai shi kenan.
Hajiya matar manya, na tabbata duk wanda ya zo gunki ya san abin da ya taka. Ai ban faɗa miki ba, na je teburin mai shayi. Kawai sai na ji an fara labarinki. A matan garin nan kakaf ba mace mai ɗabi'u da halayya irin taki. Kyan siffa, kyan ɗabi'a da hali ba su kai ki ba.
Ɗan gurgu kenan. Ka ce dogarin nan hira ta suke in sun zauna kenan ko?
Ƙwarai kuwa.
To ai dole ne ka ja maza aji. Mace ma sai wacce ta isa ita nake kawance.
Ai cewa ma suka yi matan garin ma su zo gunki su koyi iya tafiya.
Allah! Kaga bari in tafi, sauri nake, sai na dawo.
To a sauka lafiya. Duk wannan abin da na yi ba wani sisi ma da aka bani.
Dama Alhaji ba wani abu ne sa na neme ka. Sai don abubuwan da nake ji ban ji daɗinsa ba. Kuma har abu ya kai ga cewan za a yi kisa, kai babba ne, bai kamata ka biye wa yaro ɗan cikinka ba.
Haba Hajiya. Duba irin wulaƙancin da yaron nan yake zuwa yi. Ki duba irin furucin da yake faɗa a gabana bai ji kunya ba. Eh?
Haka ne, na ji ba shi da kunya. Amma yaron da bai kai komun komai ba a cikin al'umma? To kaga, ni fa gaskiya abin da nake gudu. An fara maganan kisa, an fara maganan ɗaukan fansa. To ba na so. Idan maganan nan ta kai ga batun kisa, kaga ni kuka sa a cikin bala'i. Ni da 'yata. Kuma ka tabbata kai kanka, hukuma ba za ta bar ni ba.
Gaskiya ne Hajiya. Ya kamata a yi wa tufka hanci. Saboda idan muka biye wannan faɗan da Alhaji suke da Muktar, wallahi sai mu kwana a ciki. Ki duba yadda ƙofar gidan nan namu ya zama kamar filin dambe. Kullum ai ta faɗa akan Hajiyayi. Gaskiya Alhaji, kai ma ka daina biye wa yaron nan. Ka daina biye mishi, ba tsaranka ba ne.
Gaskiya kam.
Gaskiya ne Hajiya, amma kin sani Allah ya rufa min asirin da zan iya auren Hajiya ta kowane hali.
Haba Alhaji. Ni abin da nake so da kai, ka tattara hankalinka ka ajiye shi guri ɗaya. Menene abin ɗaga hankali? Ka san dai yarinyar nan ba kalar talaka ba ce.
Dan ni a rayuwata ban taɓa son wata ƴa mace irin Hajiya ba, kuma ba zan iya rayuwa ba ita ba gaskiya.
Me za a yi da matsiyaci fakiri? Me za a yi da shi? Ai da kai ta dace. Kuma ka sa a ranka tamkar na baka Hajiyayye ta zama matarka.
Na gode Hajiya. Allah ya saka da alkhairi.
Ai Hajiye ba matar talaka bace. Ta ya zan yi in ɗauki 'yata in ba matsiyaci fakiri irin wannan?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya. Wa kake son gani?
Sunana Muktar, ina so in ga Hajiya ne.
Hajiya.
Na'am.
Kin ga yaron nan har ya sami ikon shigowa cikin gidan nan?
Ikon Allah. Kuma gashi kun yi saɓani da ita. Ɗazun nan ta bar gidan nan.
Allah sarki.
Ya kamata ke wani abu akan yaron nan ba ya wuce gona da iri ba.
Kwantar da hankalinka. Dan gurgu.
Na Hajiya.
Shigo da shi. Na neme ka ko? Muktar kake koko?
Sunana Muktar.
To ba wani abu ba ne, lokaci ne yayi da ya kamata in san kai wane ne. Kuma kai ɗan wani unguwa ne a cikin garin nan.
Sunana Muktar, kamar yadda kika faɗa, kuma a nan tudun makaɗa nake, kusa da gidan sarkin makaɗa.
Tudun makaɗa. Ina da gidan Inna mai kunu?
Ai ita ce mahaifiyata, kin san ta ne?
Mahaifiyarka? Duk cikin garin nan wane ne bai san Inna mai kunu ba? To ka koma ka tambaye ta. Za ta baka labari na. Ka tambaye ta wace ce Hajiya Wura Gaɗa. Tare da ita muka yi 'yan matanci. Ta san da na santa a cikin garin nan. To dama na yi niyyar ɗaukan ƙwaƙƙwaran mataki a kanka. Amma yanzu dalilin 'yar sanayya da ta shiga tsakanina da kai, zan sassauta maka. Saboda na samu labarin ka yi alwashin cewan sai ka ga bayan Alhaji Badamasi.
Ba ni ba ne na yi alwashin zan mishi haka. Shi ne ya ci alwashin cewa sai ya ga bayana. Har irarin kashe ni, sannan kuma ya turo 'yan daba suka yanke ni ma a nan hannu. To bayan ya yi hakan ne shine ni kuma na gaya mishi cewa to lallai sai dai ni da shi mu yi arangama akan kawo juna farmaki.
Shi ya sa kai ma ka lashe takwabin cewan sai ka ɗauki mataki a kansa? To ka sani, ƙofar gidana ba gurin damba ba ne. Kuma ka sanya wa ƙafafun kamari. Kar ka sake ka kuma takowa ka zo ƙofar gidan nan ka ce ka zo neman hajiyayye.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. A'a, kin dawo? Yawwa sani.
Wallahi na ɗan gaji ne Umma, yanzu zan shiga ciki ne na yi wanka na kwanta na huta.
Shikenan sai na shigo. Je ki wanka ki huta kin ji? Za ka iya tashi ka wuce.